Bravo Master.
To, jama'a barkanmu. A yanzu za mu gabatar da babban babanmu kuma babanmu Rabiu Rikadawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah,
Ba takawa ne.
Allahu akbar. To ai da ne baki ke kaɗai ba ke kaɗai kike morewa ba? Ya? Eh. Ai kowa da irin nashi taku.
Babana.
Kaki. Kin haɗa waje. Kin san ai an kwana biyu na kwana biyu ban haɗu ba. Wallahi guri yayi.
To barka.
Allahu akbar.
A bakin tsoho.
A bakin gora kan tsufa.
Gaskiya.
Eh? Ko a ina za a yi nan a bakin yaro ai goro ba zai tsufa ba.
An gama.
Eh. Allah.
Ai sai da na kakkama mutane da yawa a nan kafin ka zo.
Eh.
Ina gaya ma. To, jama'a da fatan dai ba inda kuka je, ku tsaya. Babana, Rikadawa
Na'am. Am.
a Kano take, kai kuma a Kaduna.
Eh. Eh.
Yaya aka yi haka?
A to Allah na tuba ba Kano da Cirani kuma Allah na tuba ina ne bai zuwa. Yanzu ko Saudi kika je ba za ki samu ba Kano ba? To dan kin ga ba Kano a Kaduna ya je ya haihu ya yi ƴaƴa kuma shine kuma ai ba abin mamaki.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Eh, ita Rikadawa ainihin nan ne ainihin garin iyayena. Amma kuma garin kakannina wani abu da ban taɓa gaya wa kowa ba sai ke. Ke ma ɗin ki gumda bakin ki saboda ba 'yan nan ƙasar ba ce. Ko ba haka ba ce. 'Yar Gabon ce in kin je can kya guntsa musu. To Rikadawa garin iyayena ne. Ainihin garin kakannina. Shi kuma yana can gaba in kin yi gwarza ɗin nan. Kin san wani gari ana ce mishi Godiya?
Yanzu na fara ji.
A ku Godiya, Godiya tsohon gari ne.
Ta.
Eh.
An ce
Eh.
jita-jita akwai mutane biyu da baka shiri da su. Da son samu ma in kana da dama za ka iya ka hana a sa su a fim.
Eh. Eh. Shago. Wallahi sun more saboda ina jin wannan shine karo na farko da nake jin wannan. Kaga ko to sun da suna nan sun san da haka. To haka yayi kyau. Wato haka kawai mutum ya firgita kai, ya firgita da kai ya riƙa tunanin wai kai ne matsalarsa, kai baka san ma kai ne matsalar tasa ba. To ka more wallahi shi ya tashi can cikin tashin hankalinsa, kai baka san ma yana yi.
An ce baka shiri da Tahir Fagge da Faraga.
To eh an ce ne amma ba su suka faɗa ba ko?
Eh to.
Eh, saboda abin da ce miki an ce ne su inda zaki tambaye su ba su faɗi haka ba. Domin kamar shi Tijjani fa ni ba to ba ma su ba. Duk wani wanda kika sani Allah ya haɗa mu a sana'a nakan ɗauke shi aboki, amini kuma ɗan uwa. Babu wanda bana iya ɗauka in kai gidana in masa hidima, in haɗa shi da iyalina ya san su su san shi don su gane cewar ɗan uwan babansu ne, aminin babansu ne, abokin sana'ar babansu ne. Wa'annan mutanen babu wanda ban yi wa haka. Kusan ma Faraga zan iya ce miki ina daga cikin mutanen da suka jawo har Faraga ya zama. Lokacin da na gamu da Faraga yana bin wancan na Jos, Tanimu Akawu Shashola.
Haka.
Ni daga wannan haɗuwa lokacin da muke ta zagaye-zagayen nan ƙarƙashin G-Top muka zagaye Afirka muna fina-finai. A lokacin nan sai na jawo Faraga kusa da ni kusan mafi yawancin a wancan lokacin manya-manyan fina-finai da ya yi kusan nawa ne. Da na zama very busy in ka bani script ba zan iya abun nan ba sai in ce maka ni ina da wani zai yi. Ai kaza kaza ni kake so ni kai nake so in yi zan ce wallahi wanda zan sa maka zai yi. Abin da zan yi maka kaza kaza sai in ɗauki kai. Akwai ma gurin da na ɗauki script ɗin ba tare da izinin producer ba. Na baiwa Faraga na ce kai ne ka karanta kuma role ɗina ne na ce ka karanta role kaza kai ne za ka yi kaji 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 kaji. Sannan sai da na koma daga wanda producer ce ana riga na gaya mishi wallahi shi zai yi.
Ya ce ai tun ana rubutu ni aka ce, na ce wallahi wannan ma zai yi. Kawo ku mutumin da baka shiri da shi ba za ka yi masa haka ba. So wannan jita da ni ma kamar misali na Tahir, na taɓa ji wasu cikin yan fim ne suke cewa wai ya je wani guri sun gamu da shi irin cikin ɗan yawace yawacen nan da yake ne, suka ce sun gamu da shi a Maiduguri. Yana kuka ya ce ni ne kaza kaza ka sauran sai ne dariya. To amma kuma duk wanda ya san Rabi'u Rikadawa ya san kuma ya san Tahir Fagge ya san shi haka Allah ya Tahir Fagge mutum ne mai son adventures, ya shiga duniya ya ga ileka nan ileka nan ya ga ya take, sannan kuma ya dawo sana'a. Mu irin mu tukururai ne, in muka sa sana'ar nan gaba ita muka sa ba ma muna jin tsoron tafiya nan da can ma in dai ba sana'a ce za ta kai mu ba. Eh, wancan dai hira ce dama ba za ka rasa mutane.
Ba za ka rasa ba.
Eh, a tukururu, a tukururu kawai gaji an ce tukururu ai ni ya samo ne ana nuna irin bakin mutum da yawan da ana ganin kamar gashi nan a guri guda yake bai san a to iri na kenan.
Me tukururai? Ka san ni ba Bahaushiya ba ce ba.
Ni tukururu ne, guri guda nake, ban san ko ina ba in ba sana'an nan ba.
Ina ga ko dai rawa ne dai ka.
Yanzu ke da za a gaya miki wa'anda aka ce ba kiya shirye su, ai wallahi watakila ki tattara kayan ki na ce naki.
Wadawa. Ai ni ina ga kamar ina shiri da kowa da kowa.
Haka kike gani, ni ma nan ban da kin faɗa ba ji nake ba.
Gaskiya ne.
Ai in aka gaya miki wallahi ina jin cewa zaki mari bari ki tattara ina ki ina kiki gaba.
An ce akwai lokacin da yarinyarka, ‘yarka take so ta shiga fim, amma ka hana ta.
Kai, ke DJ, ga miki gaskiya?
Me yasa? Na'am.
Billahi allazi ki daina daga ta masu jita jitan nan. An ce an ce.
A'a, na tabbatar ko mutane da yawa suna so su sani saboda ba ni kaɗai ba ne ba.
Bari ki ji, bari ki ji, ƴaƴana kaf ɗinsu babu wanda baya yin fim.
Eh.
Daga ƙarshe ma a yanzu haka akwai wani series da ake yi a Arewa 24 wanda Rahama Sadau take yi, wani matar aure ɗin nan.
Haka.
Su su uku ne major character, da Rahama Sadau da Aminu Momo da Abdallah Rikadawa ɗana ne.
Oh, masha.
Su ne major characters. Fatima, Hawwa'u su ne ‘ya'yana mata sauran da major da yake kina maganar ‘ya mace ne. To Fatima da za ki kalli wani fim wai shi Miyetti Allah.
Haka.
Akwai wata waƙa da mai shinku ike za ki ga wata ‘yar cingila da ‘yar sanda haka.
Haka.
To Fatima ce a yanzu haka Fati tana da bidiyon wannan waƙar a wayarta kusan duk yara babu wanda bai shi. So ‘ya'yana babu wanda baya yin fim, babu wanda kuma idan ya ce zai yi ba zan ce ba zan bar shi ba. Wannan shine kawai duk dai wancan daidai irin wancan surutan ne.
Haka. To jama'a, da fatan kuna nan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Rabi'u Rikadawa, babana, kada ku matsa. Barkanmu jama'a. Uncle.
Ha? Ban kurɓa ba ko?
An ce baka kurɓa ba.
Bismillah.
Hadizan Saima. Wai ba a banza ake haɗa ku kuna acting ba. Kullum kuna fitowa tare. Menene gaskiya?
To a wofi ake haɗa mu tunda ba a banza ba?
To. An ce akwai soyayya tsakanin.
Duk ba. Hauha ba.
Eh.
To uban to Allah ya kawo kasa.
Wai ita ce amaryar nan. Sorry aunt.
Eh?
Sorry Aunty DJ. Ni ma labari na ji.
Ke da kike mata ma hanyar ma ta samu ma ta shige daga ciki, kina kuma ba ta haƙuri?
Eh. To gaskiya to.
To a bar maganar.
Kana ciki kenan.
A'a, a bar maganar tunda a bar maganar.
A'a, ka ga nan. Uncle, ka ga nan za mu iya mu baza komai ko kai ma dai kana tsoron Kaduna ne.
A ayo Kaduna Allah na tuba baki da an kin da kin kalli sauran interviews ɗin da na yi.
Eh.
A ita Kaduna ba ta da wannan matsalar. Kaduna Jamsi ta ɗan sanda lahiran makwaɗaita. Ai ba wannan abin da sauransu.
To, Aunty DJ, kin dai ji jawabi.
Ita Aunty DJ wato wannan abu da ake faɗa duk wata ni wato na ma fi zargin su 'yan matan industry su ne suke jin tsoron Hadiza. Saboda duk wata mace a industry in muna magana sai ta ce Hadiza Saima, Hadiza Saima, amma da zaki tambaya Hadiza Saima Allah na tuba. Ni yanzu Allah na tuba Hadiza Saima da zaka aje min wani buhun shinkafa ka ce ga Hajiya Hadiza Saima, Alƙur'an sai ɗauki buhun shinkafa in kai gida in ce ke kuma koma, koma can yankin fage take ko can wuraren ki je ki zaman ki. Allah wallahi.
Me yasa to?
A to ga wanda zan je in yara suna ta jiran tsitsi ya samu ɗan abin nan.
Kana tsoro ne saboda tafi ƙarfinka ko yaya?
Wannan mace ai ba ta fin ƙarfin namiji. Duk macen da kace kana so ka aure ta yanzu ai ka rufa wa kanka asiri ne wato.
Gaskiya uncle, ina gani a cikin idon nan naka akwai love.
Wato abin da kika manta baki sani ba ko kuma wataƙila baki taɓa ji ba. Kullum ina cewa ni zan yi second wife To zan ƙara aure, amma sai na abuci na samu wasu manyan kuɗi, to sannan zan yi aure. Amma a yanzu dai kam ana ta ƙoƙari yara.
To ta jira kenan ko kuma kawai ta tafi saboda baka yi kuɗin ba?
To idan ta jira, tana iya jira. Ko ba haka ba ne ne in ta jira, sai dai kuma lokacin da kuɗin suka zo, in na ga ta yi tsufan da ba za a wannan ba, sai a nemi wacce ba, sai a nemi wata a sabunta.
Kana ciki kenan. Anti DJ, ina bayan ki. Kar ki damu.
Ta jira ɗin ko?
A kar ta jira. Haka kawai. In ta jira kuma ka zo ka ce za ka canza fa.
A to dama in lokaci yayi kuma aga kuma lokacin ba nata ba ne, kuma ba zai je ba, sai ta haƙura.
Ka aurar da ya.
Eh.
Sannan ka ba da ‘yarka ɗaya daga cikinmu, in ce crew, ba ma actor ba, crew. Menene ya faru?
To
Saboda na san yadda ake kallon mutanenmu.
kin san dai an ce sanin asali shi ke sa kare cin alli.
Ta.
Eh. In ja ki a haka ko ma dai me na faɗi ko?
A fasara.
Eh, a'a, mun ja ki a haka kawai ko?
To mu je kawai.
Eh, sanin asali shi ke sanya kare cin alli.
Eh.
A yata ita ce first daughter ɗina wacce nutritionist ce, ta gama nutrition and dietetics and service za ta tafi. Na bai mu cikin mu ciki kuma na ba crew. To wani abin da mutane ma ba su sani ba, shi cikin crew ɗin nan radda ya fara shi ya kawo kanshi gidana, ya ce min yana so zai yi harkar fim. To amsar da na bashi ita ce ma za ta fi baki mamaki, ki san Allah zai yi abu zai yi. Radda zo gidana ya same ni muka gaisa kaza kaza, ya gabatar da kanshi, ga sunan shi, ga anguwar da yake, ga layin da yake, ga kaza kaza sauransu, ga abin da ya kawo shi, yana so ne shi ma zai riƙa yin fim, ya riƙa fitowa. Sai na ce mishi fim za ka yi? Ce na ce acting ya ce. Sai na ce mishi to wallahi mun cika. Mun cika, ba sauran guri wallahi, baka zo da wuri ba. Eh, da na ce masa mun cika sai na ga yayi sororo irin, sai na ce mishi to amma akwai sauran guraren da mutane ba su cika ba. Kamar irin su fagen Nura Hudun nan, na ce mishi akwai shi. Da irin su Nalkon ɗin nan, da irin su inda su Sani Kandin nan suke ciccikawa. Ma'ana ɓangaren light, ɓangaren kyamara, ɓangaren sound duka akwai nan gurin ba a cika ba. Lokacin ma ana jin su Sani Kandi ba su ciki, ga kuwa ai ba a cika ba tunda Sani Kandi daga baya shigo, shi ma Nura Hudun nan duk ba su ciki.
Ba a cika ba.
Su Nalkon ɗin nan duk lokacin ba su shigo ciki.
Duk suna gida.
Kin ga kuma da suka shigo duk sun samu waje, saboda na san akwai waje a wajen. Na ce sai dai in nan zaka abun nan. Sai ya ce to a zaɓa mashi duk wanda aka ji yayi abun nan, sai na sa shi ɓangaren light. To wannan shine beginning ɗin tafiyar haka da sauransu. Ni kuma abin da ke da buƙata in ga matashi mai himma. Naga yaron yana da himma, to kusan kullum yana gida, kullum da safe in ya fito daga gidansu gidana zai zo. A nan za mu karya, a nan za mu fita da sauransu. In zan yi tafiya yana gefen mota ta a gaba. Idan ina da script ɗin da zan karanta da aka bani ban karanta ba, sai in bashi ya riƙa karanta script ɗin. In ce ya riƙa karanta da ƙarfi ina ji.
Saboda kana ji.
Duka horo ne. Yana karanta script ɗin da ƙarfi ina ji haka da sauransu. Kafin mu sauka sai ga ya gama mun maybe wani eh gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ko kuma rabi.
So da haka dai har aka saba aka ta abin nan. To da aka girma ita kanta yarinyar da su in ana maganar makaranta ko wani abu za a yi taro ko za shi nake turawa. To yau da kullum kun san ku mata zuciyarku akwai tana da rauni, mutum mai kyautatawa kuke abin nan.
Yeah.
To ana nan kawai suka shaƙu suka saba. Lokaci yayi na ce to yaya ake ciki, wa ake so? Ta ce shi take so. Na ce fine. Shi kawai abin da zan gaya masa shine cewa duk irin tarbiyyar da nake yi mata da kai ake yi, kai ma ita nake maka. Tare na kuka taso, tare nake ba ku tarbiyya, kun san abin da nake so ku yi, kun san abin da nake so ku zama. Zan muku aure, ku yi ƙoƙari waccan tarbiyyar da aka ba ku ta tsaro. Wannan shine dalili kawai. Kuma aka zo aka yi auren lafiya lau sauransu, alhamdulillah. Sun ma haihu yanzu suna da 'ya ɗaya.
Ya maganar makarantanta kuma?
Ta gama, sai kwanan nan ta gama. A yanzu zan ke ce miki tana gama makaranta, I mean ana gama aure lokacin tana da diploma, ta shiga national diploma ND kan nutrition, harka abinci magani.
Abinci magani.
Yawwa. To kuma ta gama, nake gaya miki yanzu muke magana ana magana zuwa NYSC ne.
To alhamdulillah. To jama'a, da fatan kuna jin tattaunawa da muke yi da Uncle Rabiu Rikadawa. Kada ku motsa. Waye Rikadawa, sannan kuma waye Baba Dan Audu?
Yawwa.
Rabi'u Rikada shine baban Fatima wanda ya aurar da ita ga wani yaronsa.
Haka.
Yawwa, shi kuma Baba Dan Audu shine wani tukari da bai kintsa ba bagatatan ya Saudi Arabia a share Mansur ya fita zai je ya samu ɗan abin da zai karya, ya ɗan samu 'yar shinkafa kaza ya ci. Aka tattara shi.
Oh.
Askarawa suka tattara shi Baba Dan Audu. Suka tattara shi suka watsa a moto, bai ankara ba dai bai aune ba sai dai ya gan shi a Najeriya.
Eh. A Najeriya ya da.
Nan tasha Aminu Kano aka sauke shi ta Kanon Dabo. To shi kuma Baba Dan Audu da yake ba shiri ya faɗo. To har yanzu ban tsammanin ya samu natsuwa ba.
Akwai matsala.
Wallahi yana ta fama da matsaltsalu saboda duk mutumin da yi sabo da wancan zama irin na Saudiya, ka ce masa ya zo ya zauna a Najeriya da har yanzu abinci a Najeriya nan a cikin tuwo nama bai wuce yanka biyu.
Shi kuma ya saba da wannan shinkafa kaza.
To wallahi nake gaya miki yau wallahi akwai matsala. Can ku kin ga za a iya cin gaba ɗaya in kazar ce ma za ka iya cin kazar hol ka ƙoshi. Eh, ga labat ka sha. Eh, ga shayi duk ka auna. To nan ba ina kallon abin da ya sai dai to.
Haka. An ce akwai wani marubuci.
Eh.
Haka kawai saboda shaƙuwanku sai ya zo ya rubuta labari da karakta ɗinka saboda a saka.
Eh. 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 Mugu ba, Birniwa ne wannan. Ai shi wani lokacin ma akwai wani fim da na yi na gama. Shi rubutunsa ne da fim ɗin ya fito yana kira na sai ya ce na gode Allah da Allah ya sanya ba a sa mun wani a cikin karaktan nan ba sai kai. Na ce saboda me? Ya ce duk wani wanda za a samu ba zai fito da abin da yake zuciya na ba sai kai. To shi yana da wannan ya riga ya saba. Ban sani ba ko kamar da kika faɗi ko shakuwar tamu ce oho. Shi dai duk abin da ya rarumo in dai ya rubuto sai ya ce to wane. To ba shi ba ma akwai kamar Yakubu Koma shi ma yana irin wannan. Idan kun saba da producer, ya saba da producer, in yana rubutu yakan ce
Yakan kalli,
yakan ce kaga karakta kaza, ya ce ka nemi Rikada yi maka mana abin zai baka shawara ke. To amma kuma idan ka kalli abin mostly dama to I don't know, mutane da dama su ce wai sun karanta za ka ga Rikada a ciki, za ka ga wane ne a ciki. Nan kuma duk dai gashin dai yana tafiya amma dai Borno.
Yawancin characters da kake hawa a fim yawanci ba characters ne na rashin mutunci, na kai ne kake jin kana jin daɗin wayannan characters ɗin.
A dai kana aikin ka ana biyan ka kuɗi ba za ka ji dai aikin da kake yi ne ko liman da yake sallah in dai irin masallacin nan ne na GRA da ake cewa ga albashi, ai za ki ji ƙira'ar ta fi fita. Eh, amma kawai ni abin da ɗauki shi acting bori ne. Bori, real bori, in kin san bori da za a yi goge girgen a mutum ya sama taf ya faɗo ƙasa. Sai ke mamakin ya mutum zai sama ya je ya faɗo dam ƙasa. In bai hau borin ba ba zai iya faɗo ba.
Haka.
Eh.
Kenan idan na ce maka ka hau yanzu za ka iya.
Shi ne ce miki ai acting once aka ce maka action akan character da kake to shi zan ce miki bari in kai bari in dire.
To action.
Shi zan ce miki once aka ce maka ga action akan character da kake hawa to bori ya shige ka. Kai dai zaka ji ni nakan ji ba Rabi'u ba ne a jikina.
To yanzu
Character ce a jikina sai na succeeding. Misalai suna nan barkatai. Akwai wani fim washi Bahaushiya da muka yi da Ashiru na Goma, muka je wai gaje wani ƙauye a garin Daura, ana abin nan wai irin tuwon nan ne za a yi, ga tuwon dawa ne ko tuwon gero ne ana tuƙa shi a can waje, kuma ga mai gida suna sallah magaribin bikin magariba da isha, intercutting ne tsakanin abin da ke real faruwa a real life. An kaɗa miya, miyar kuka, muna gama ana kaɗa miyar da sauransu, ana gama abincin sai hadari, sin ɗin ba zai yi ba a ran nan. Da yake kin san irin budget ɗin na namu na wannan gefen, aka ajiye tuwon nan da miyan nan a tukunya irin yimɓu ɗin nan suka kwana. Gari ya waye aka zo za a ƙara yi, me ya faru ne ko ba batir, aka sake ajiye, sai da tuwon nan da miyan nan suka yi kwana uku, sai a ranar huɗu aka zo za a maimakon a sake wani. Da aka zo irin haka aka ajiye mun a gabana, wallahi tuwon nan in gaya miki ya sa coat, saboda ana san ya sa suit ɗin nan na ɗaye rigar sama. Wallahi miyar in aka ajiye a gabanki, in aka buɗe ta haka kina aka ajiye ta a gabanki ba za ki iya numfashi ba. Amma in aka ce action ɗin na yanko loma na saka ina ci a lokacin sai kin yi sha'awar ki ci tuwon dawa miyar kuka.
Amma wallahi in aka ce ina saka lauma ina abin aka ce cut, Eh, ina ci.
Ka haɗiye?
In na sako na biyu ana haɗe na uku, in na saka a bakin aka ce cut, za a canja angle. Wallahi ban iya haɗiyar na baki na, sai dai in je in tofar in kurkura baki sannan in dawo a ɗora.
Ha.
Saboda na hau bori.
Haka.
Eh.
To yanzu idan na ce maka Baba Dan Audu, action.
Sha sha sha. To mace ne kai da zaka ce ina liƙa ka? Ai ni yanzu wallahi kuɗi ne kawai zan gani tsirara in ji hankali na ya tashi, amma ba mace ba. Wallahi. Ina zo ne mai magana da kai ta abun nan ɗan uwanka zaka
Cut. Baba Rikada.
Kin ga matsalar ki ko? Wato borin na yi sufu na yi sama ne zan faɗo. Ya kika abu nan, but you have to come back. Ka gane wato generally.
An dawo ke.
Je.
To jama'a, da fatan kuna nan kuna nishaɗi tare da mu, sannan kuna samun ilimi akan acting da yanda mutum yake shiga character ya fito. Kada ku matsa. Barkanmu da Sabo da Baba Dan Audu.
Eh.
Waye ka fi so?
Sabo sabon kashi. Ce ba mai ƙauna kai ce sai kudaje. To ai kin san uba ɗaya ya haifi Sabo, wanda ya haifi Sabo shi ya haifi Baba Ɗan Audu. Shi dai wancan marubucin da kike magana, Ibrahim Birniwa, shi ya tsuguna ya haifi Sabo.
Eh.
Ya aka yi da Sabo ya masa nisa ya ga baya ganinsa, sai ya haifi, sai ya tada ƙanansa.
Sai
Ashe ban sani ko akwai ƙanan Sabon ne, dama yana Saudiya, sai ya dawo da shi.
Sai ya dawo.
So dukansu dai kawai kowace character ne kawai. Shi kusan kullum a character kowace kake playing, kowace ka fito, ka iya ƙoƙari ka fahimci origin na character, daga ina ta taso, ta originating ta tashi. Wannan character ta taso ne kawai mutum ne shi Sabo sabon kashi kenan ko, ta taso mutum ne wanda yake yana nan ya tafi yawon duniya bai dawo ba, bayan about kusan shekara 20 20 da wani abun ya dawo, kuma can an je ba a yi nasara ba, nan kuma an dawo ana ƙoƙarin a claiming da yake jin abin da nashi ne. Wancan kuma Sabo mutum ne wanda yake tafi duk dai nema ne aka tafi.
Na gane.
Wancan wanda mutum ne wanda ya tafi Saudi Arabia, shi ma ya je ya dawo. So kowanne character ce daban. Like I said, duk abin da zaka yi kawai ka riƙa ƙoƙarin ka fahimci character. In ba Fulatani ne, ka san ba Fulatani, kar ka ƙoƙari ka kauce. Akwai wasu za ka sun hau character sai ga suna ta fita. Mutum ya fita character ya dawo, ya fita ya dawo.
Sai ya
Dan kallo abin da suka kasa ganiya, ita fa character idan ka hau kan character ka shige saɗif ka zauna, saƙonka kashi 50 ya karɓu. Abin da ya rage kawai ɗan ƙarasawa ne.
Na gane.
Amma kana shiga kana fita ka dinga wahal da ɗan kallo, ba ma zai iya yadda ba. Haka za ku yi ta kokawa da shi.
Akwai wani fim ɗinka da na taɓa kalla inda ka fito ka saka kayan mata.
Eh. Eh.
Ina so in sani menene saƙo cikin wannan fim ɗin da aka so a
Ban san guda biyu ne. Akwai wani fim da wani ya riƙa nuna bai yadda da irin yana mamaki da hukuncin Allah. A ce abu ya faru Allah ya ce kai ina haba. Aka zo a gaya min ne mamaki, ni kuma na shiga bayi kafin fito kawai sai ga na ɓulla a gari a cikin mace. Akwai kuma wani wanda da yake suna Adan Gari, wanda shi kuma 'yan daudu ne, abokanai ne wanda suka yi daudu tun suna matasa. Daga baya ɗaya sai suka ɗaya ya tuba ya daina yin daudu. Amma kisa abin da ya koma na yi ba mage ba tsiyau, sai ya koma irin hamshakin ma ɗan boka malamin ɗibbu, wanda shi in ka kawo masa ma ka ce masa Hadiza Gabon kaji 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 kaji, abinda zai tambaye ka kana da matsala ita shi ne, to sai to ya kake so a kashe ta kake so a yi ko haukata da kake so a yi? Shi abin da ya koma kenan. Ni kuma character ta sai na ci gaba da yin daudu na. Coincidentally bayan mun girma sai 'ya'yanmu suka haɗe a ko a makaranta ne dai irin za su yi abin nan, sai shi wancan ɗin bai san ni ne ba, sai riƙa cewa saƙon da ke so nuna miki, sai riƙa cewa shi idan yar ɗan gidan ɗan daudu ne kaza kaza, shi bai yadda ba. Daga nan sai in ce ai daudu riga ce. Sai na yi kuma na jefar da abina na tafiya ta. Ina zuwa da na same shi muka yi one on one, sai na gane ai wancan ne shi ma da ni, ai gara daudin da wannan abin nan da yake yi shi har yanzu in ya tubu ashe ba mage ba tsiyau. To nan dai muka haɗu da sauransu. Da ƙarshe Na nuna masa in shi zai koma ɗibbu, to ni ina jin tuban gara in tuba kawai taubatan na zuwa in ƙyale ni ba dai tsibbin nake ba, daga ni sai ni sai yan iyali na da take cin kusa masa haushi. Ƙarshe dai aka zo aka ne to saƙon kawai abin da ke nuna maka irin cewa wancan ba mage ba tsiyawo ka je kai ka da ka daina daudu ka zo kana yan kashe mutane kana haukatar da mutane wanda kake yin daudin shi kana ganin waye bai yi ba kaza kaza ka nemi ka haɗa su. To akan ƴaƴana da iyalina da suka rasa kaza ka rashe, to daudin nan dama riga ce an cire an aje.
Ka duk gwada mana.
Wai kin ji dai na gaya miki. Wai to wai ke da kika tara mutane kike ta yin wannan abu, kike tambayar su, kike tara yan fim aftoci. Ke me yasa ke ba a ganin ki a wani fim din su gidan Badamasi?
Ah, saboda ba kira na ake yi ba.
Saboda Ke din ba a kiran ki? Ko kun an kira ki ba ki ansa? To ai kin san akwai sai a miki irin kiran na da kama. Na da kama aka ce manzon ka hoge, in ka kira kurma kenan ba zai ba, sai ka bi shi da hoge tab. Saboda ba a ganin ki a komai gidan Badamasi. Ni har na zace ma shi ba Badamasin, har na fara mishi kama da yan na mishi kallon ko shi ma mutumin nan asalinsa ba a kiran ki? A'a, faɗi gaskiya dai. Yawwa.
Da gaske.
Ko dai su ne ba sa iya biyan abin da za ki caje su. Eh mana.
Ba haka ba ne ba.
To ni ina da wani fim da zan yi kwanan nan. Series ne. Saboda haka da ni da wancan wanda ke fito a Baban Sumayya ɗin nan za mu yi, mu ne major characters. Shi ma dai zai zama Yawwa, to mu tun daga yanzu na kawo goron gayyata, tun daga na zo har gida na kawo goron gayya.
Har na fara zufa. Wannan ba damuwa, za mu yi magana.
A'a, za a yi magana ko to ka kenan ba kya yin dai kin ga yan kallo kun ga dai abin da ashe dai Hadiza Gabon in an gayyace ta ba ta zuwa ne.
A'a,
Ku yi haƙuri, shi yasa ba gwaninta a fina-finai. Ko ba ka ba ne?
A'a, ba haka ba ne ba.
Eh.
Ba komai, za mu yi magana.
Ai magana ga ta an yi dai kawai, ai kawai sai amsa duk mutumin da ka zo gidansa.
Eh.
Yanzu nan gidanki ne, na zo har
Ai ni da kai duk 5 and 6. Ni fa Abin da ka ce yanzu Hadiza tashi ki kaza, zan tashi in yi.
Na zo har gida. Ya ba a nan zauren ba nake magana, koren gayya ne na kawo.
An gama.
An gama. To jama'a, ku taya ni godiya ga Hadiza. Kuna da handles ɗinta. Zan fara wani series bi izin ta'ala. Yakubu kuma shi ke rubutun, kuma bi izin ta'ala in dai ba ta canja maganar ta ba za ku ganta a cikin series ɗin. Na gode.
Kwanaki an ce ka kusan dambancewa da wani actor mai fitowa iyaye.
To.
Ko za ka iya faɗa mana ko waye?
Wallahi ban san shi ba. Wallahi. In dai an gaya muku da aka ce muku ba a gaya muku sunansa ba, wataƙila in an yi in hakan ta faru zan iya tuna.
A'a. Dai an ce dai yana fitowa iyaye.
Wallahi.
To babu wani da ya so ya yi dambe da kai?
A'a, to ai ni ba za ka yi dambe da ni. Ni fa wato matsala ta shi ni ba ma za mu yi haina da kai ba. Ni abin da ɗauka sana'a muke yi, aiki muke guri guda, bai kamata kuma ka je gurin aiki, ka je kamfanin da kake aiki kuma ka zo kuna rigima da abokin aikin ka ba.
Haka.
So ni abin da ɗauka duk wanne sannan a harka ta harka wannan harkar, idan muna hulɗa da kai in na ga mutunci za mu yi mutunci. Idan na ga babu shi ni ba zan zage-zage akan dan me za ka yi min kaza ba, amma dai in na kauce na fita to shikenan. In an haɗu za a gaisa, amma kuma ba zan taɓa yadda mu sake haɗuwa ba domin kada a yi mun kada wa irin wancan abin ya shigo.
Akwai wani actor kuma kamar yadda na ce shi ma yana fitowa iyaye. Ya taɓa shiga gidan rediyo inda yake magana akan mata masu tasowa a harkar fina-finai, inda yake cewa wance da wance suna da wayoyi waɗanda ko mota na wayoyin nan za su iya, wayoyinsu kaɗai za su sayi mota na. Menene za ka faɗa akan?
Kin san shi wato amfanin ilimi aiki da shi, shi kuma su kuma shekaru da ke ji da gani ba ƙarya ba ne. In dai shekarun an shekara ƙalau, wato lissafin da za ka yi mutum wai ya haɗa kansa da mace to mahaukaci ne. Bisa na gaya miki wannan, wato ku mata Allah ya muku wata irin baiwa ta daban. Baiwar da Allah ya muku shine a ƙananan shekaru Allah yake blessing ɗinku. Cikin ƙanƙanin shekaru, ɗan ƙananan shekaru sai Allah ya albarkaci mace da abubuwa da yawa wanda kai namiji sai ka yi shekaru kafin ya baka waɗannan. Yanzu bari mu baki misali, za ka samu kaman Nura Kandin nan ko Nura Hudun nan ga misali, sai ka ga watakila suna da ƙanwa mace. Su ga su nalkon duk ga su nan, har gara ma wannan shi Nazifi, wannan nage mai kyamarar nan na gefe ya yi auren. Amma za ki samu, sai ka samu kana da Girmanka da komai, kana da kanwa, kai baka yi aure ba.
Ita ta zo ta yi aure.
Yanzu ta yi aure, Allah ya albarkace ta da 'ya'ya, kai fa kana nan akwati ya gagare ka.
Kullum a wurin mai shayi.
Akwati ba ma auren ba, billahi azimu ya gagare ka haɗa. Kaga ita Allah ya albarkace ta tun tana ƙananan shekaru bai abin nan ba. So ka haɗa kanka da cewar wai mace ta zo ta samu kaza kai baka samu ba, shirme ne. Kowa da irin yadda Allah a stages ne. Akwai level ɗin da za a kai da abin nan. Ni ba ma wannan na so ki tambaye ni ba, irin mutanen nan ne masu cewa mace in industry, yan matan ku ba sa aure, ba sa waye waye.
Ba sa zaman aure.
Wannan ya fita da min da hankali saboda duk rashin fahimta ne. Wato mutum sai ya kalli kansa, sai ya tsamo kansa tunaninsa daidai da shi da gidansa, sai ya jeho industry. Ba haka muke ba.
Haka.
Yaran nan namu kullum ina faɗi, fitilu ne muke sawa masu kyau, a kama guri mai kyau, a sa fitilu, a sa musu kaya, a bisa makeup, har ma zama ko magana duk a gyara. Sannan su yi acting ka gansu a screen, baya ga kyale-kyale na kyamara da editor da waye-waye da duk za a shafa, ka ga mace yarinya gare-gare da ita mai kyau, sai ka ji kawai ai wannan actress din, ai Allah da sai na aure ta kaza kaza. Sai Allah ya baka sa'a, sai ka zo ku yi mata magana ta yadda ka aure ta. Sai in ka kai ta gida, ka kisa ta cikin fitila, ka ki shafa mata hoda, ka ki bata waɗannan kayayyakin da ka gani tana kyale-kyale da su, ka ki bata abincin da za ta ci te wannan kyale-kyalen, wai kuma kana sa ran sai ka ganta da wancan kyale-kyalen da ka gano a talabijin. Ƙarya ce, billahi lazi ba zai yiwu ba. Idan ka aura, muddin za ka bi waɗancan abubuwa, she will maintain jikinta da kyawunta. To kuma wai kana ganin kai ne fa kai subjectin ta nan, kana ganin ta fara zugon yawa, sai ga kai kafin ɗin ce kuwa, sai ka ji kuma hankalinka ya fara fita akan ta. Daga nan sai wulakanci ya fito. Ita kuma idan ta zauna ka ji a makwata, a jaki kin santa Gabon, wallahi ta je ki gidan Alhaji, je ki ganta, wallahi ta zama kamar haka. Kin shiga wulakanci. In kin zauna abin da za a yi kenan. In kika fito kuma a ce lawa ta fito.
Sannan kuma ai ni a tunani na maganan aure ko kuma saki, ai wannan ba a harkar fim kadai ba.
Ko ina ne.
Mata kullum ko a gidajen mutanen da ba abin da suke ba su da alaka da fim suna aure kuma ana rabuwa.
Yo, wannan in kika tafi, in kika yi magana ma kashe-kashen aure da suke, ai mu ni ina magana ne daidai mu ƙyale su can. Su ai abin da suke kazantar, wallahi kazantar da take outside industry, billahi azimu mu ba za mu iya shinshinar ta ba. Na taɓa faɗi a wani interview, nake cewa ko mace ce kake cewa ku ce yan fim kaza kaza matan nan, nace kai bari fa ka ji fa duk surutun da kace, in ka ji mutum na rashin kunya ko wata tana rashin kunya, wallahi tallahi bata zama star ba ne. Ki bi kina zama tauraruwa ko ka zama tauraro, billahi azimu wasu iskanci, wani iskancin ya iskanci 90% iskanci ya fi ƙarfin ka. In shaye shaye ne, baka isa ka je chemist ka ce a baka Ka isa ka fito kai tambele irin yadda za su fito suna duk ba za ka yi ba.
kaza.
To amma ba su ake kallon mu dama hankali mu idan mutane, kunnen mutane duk yana kanmu da mu da gidajenmu da yamu da sauran saka. To amma alhamdulillah dai, well, with time wa'anda suka fahimta sun fahimta, wa'anda bai fahimta bai fahimta ba. Amma dai ina kullum ina faɗi na Kuma kullum ina gode Allah da Allah ya zaɓe ni cikin wannan sana'a, ya saka ni cikin wannan sana'a da ni yau zan iya gaya maki riga da na sa ko wando da na sa ko abin da na ci ko na ciyar ko na sa ko na sayar ko na kwanta ko na kwantar, zan iya gaya miki cewar aiki kaza na yi na samu na sayo buhun shinkafacin da ake ci, aiki kaza ne sai rigan nan ko na saya ma yaran nan rigan nan ko ne kaza, aiki kaza ne na biya kuɗin.
Kuma wanda baya so ya fahimta ba zai fahimta.
So kaga idan Allah ya taimake ka a ce ka san source ɗin halal kake samowa kake bayarwa ake ci, ai alhamdulillah. A wannan dai zamani da ake yaki haram yaki halal.
Alhamdulillah.
Allah alhamdulillah. Shayin nan bai sanyi ba.
A bai sanyi ba. To jama'a.
Na yi surutu ne dole sai na kurba.
To jama'a, mun kusan zuwa ƙarshen wannan, amma dai muna da tambaya.
To.
Da kana da dama, a baka dama yanzu a Najeriya ka canza wani abu, menene za ka fara canzawa?
To, kin san wato babban tashin hankalin ni arewa ta na fi kallo. Irin yawan jahilcin da ke ɗamfari a yankinmu na arewa shi ya fita da mun da hankali. Da a ce so samu ne, yanzu ba wani zaɓen muke fuskanta ba, to da a ce so samu ne gwamnonin da aka yi a arewa gaba ɗayansu 19 northern state ɗin nan, Inda so samu ne a ce ina daga cikinsu, sai in jawo su in za su yadda, wanda zai yi wuya. Da sai mu zo mu zauna mu ce mu haƙura da komai cikin shekaru 4n nan da za a yi, mu fuskanci harka ta ilimi a shekaru 4n nan. Wallahi ba abin da ya fita da mun da hankali kamar sa, saboda kin ga duk wannan budingar da ake, kaji an ce arewa wayyo Allah na can, ana kashe kashe can, waye waye da sauransu. Billahi lazi idan ba ilimi muka yi ba, to ba za mu fita daga cikin irin wa'annan matsaloli. Ana kwame ka daga wannan, za a jefa mu cikin wannan, saboda ba mu da ilimin. Ana cewa zo ka yi abu kaza, yi za ka yi.
Wace shawara za ka ba wa matasa? Ka yi maganan siyasa. Wace shawara za ka ba wa matasa a yanzu da za mu shiga koko muna cikin siyasa? Abin da ya kamata su yi.
Shi matashin Najeriya na wannan zamani, ni ban san abin da ke damunsa ba. Mu a lokacin da muka taso, gurinmu mu girma mi kaza, mi kaza, mi kaza. Ko dangantakanmu da 'yan mata a wancan lokacin, ƙoƙari ake, baka iya yin wani abu idan baka da ƙwaƙwalwar da zaka iya taimakon mace. To amma wai shi matashin yanzu kullum kullum iyalin Annabi hutau ne. A kwanta a kullum kurinsu na kan su samu mace mai kuɗi ta ba su kuɗi, ko kuma 'yar wajen mai kuɗi ta ba su kuɗi. Ni ban taɓa ganin hauka irin wannan ba. Saboda ita mace in har burge tan za ka yi, ai akwai wani farin ciki ma da ke tsago zuciyarka a ce ka tallafin mace, kai ka san tana da rauni, ka yi mata wani abin sai ka ji daɗi a zuciyarka, sai ka tsame ta daga wani abin nan. A to su yanzu abin da suke nema kenan. Kuma ina tabbatar miki matasan yanzu, abin da nake so dai su gane shine gwamnati, aiki na gwamnati ya ƙare. Wallahi tun kafin Baba Buhari ya zo, aikin gwamnati ya ƙare, amma kin ga ba su sani ba. Kaman wa'anda suke kusa da ni, ina hira ina nakan gaya muku aiki na gwamnati ya ƙare. Shi sanya ‘'ya'yana kaf babu wanda nake bashi shawarar ya karanci abin da zai aikin ofis. Duk wanda ya taso yanzu gama ke cewa babbar tana nutritionist ne. Abin da nake kallo shine ka karanto abin da za ka yi sana'a ko za ka yi wani aikin da shi na da ba tare da ka dogara ga gwamnati ba. To wallahi idan matasa ba su gane cewa aikin gwamnati ya ƙare ba, sun tsaya sun nema wa kansu mai za su yi, to za su daɗe a cikin wannan. Har dariya nake yanzu, wai za su karɓi ƙasa. Ta ina za ku karɓi ƙasa? Yan matan ku suna taimakon ku da haka za ku karɓi ƙasa? Ai ba zai yiwu ba.
Yanzu mutum biyu zan faɗi sunayensu.
To.
Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
In zaɓa in kai shi imin huɗa a gona, ko in zaɓa in je ya bani kuɗi?
Ka zaɓa dai tukunna. Daga nan za ka
Ai wato abin za kan zaɓa kar ban sani ba, in ɓangaren kuɗi ne na wannan zan zaɓa, in kuma ɓangaren wani zai fi mun aiki ne, saboda kan je sai na zaɓa kuma gane kash.
Kawai zan baka sunayen mutum biyu.
To.
Falalu A. Ɗorayi. Aminu Saira.
Bayo Allah sarki Alhaji Shanwili. Falalu Ɗorayi ai shi ne, ke in kika ji na ce Alhaji Shanwili, to Falalu Ɗorayi nake nufi. Eh, ai shi sirrin da ke tsakaninmu da shi yana da yawa.
Menene abu uku da zaka iya faɗa akan Falalu Ɗorayi?
Abin da zan faɗa akan Falalu Ɗorayi, ba ma a nan ba na faɗi. A duk cikin daraktocinmu na industry, ni na recommend akan wannan, na recommend shi akan wasu abubuwa daban-daban. Duk cikin ni da ke tsohon broadcaster ne, na yi aikin gidan rediyo, na yi aikin gidan talabijin kafin in alkafura in faɗo nan. So Falalu Ɗorayi yana da wani abu da sauran daraktocin ba su da shi. Idan ka ba Falalu Ɗorayi ka ce shi zai maka directing, to shi cikin labarin yake shiga ya zagaya, labarin zai zama jikin shi. Duk abin da ka motsa, duk abin da ka faɗi ko ka motsa, ya san a wanne gaba ka faɗe shi. Kuma ya riga ya tunanin yaya za a in yi ba sosai sai an tsaya. Wasu daraktocin in suka baka kawai su 'yan kiran action ne. Falalu Ɗorayi kin yana da wannan. Abu na biyu da Falalu Ɗorayi yake da shi shine mutum ne da idan baka san shi ba tsoron shi zaka ji. Domin mutum ne mai ɗaura fuska haka kawai, ni ban san abin da kin san yake tsohon mafarauci ne. Wala tsohon ƙaura ne, ƙaura goje. To shi yasa ni ina jin har yanzu ko ji yake a cikin daji yake oho. Sai ki ga yana ta ɗaura fuska ga abin da za a yi ibin sauransu, sai ki ga yana shi kawai sai an yi kaza. Nakan ce ka yi haƙuri. Wannan zamanin ko ɗanka ne wani abin kana ji kana gani sai ya kau da kai. Ka ƙyale shi ya tafi da sauransu. Sannan sai kuma abu na uku da Falalu Ɗorayi yana da ƙoƙarin a kullum yana da ƙoƙarin zumunci.
Inda kwana ɗaya biyu za ka ji ya ce wane kana lafiya, kaza ka sauransu, ana irin wannan abu. So take it or leave it, indai kana tare da Falalu Ɗorayi za ka gane cewar okay, ba aikin kaɗai ya haɗa ku ba, akwai wani zumunci na kaman ko yan uwantaka ko wani abu makamancin.
Haka. To mun gode sosai. To jama'a, da fatan kun saurari tattaunawa da muka yi da Uncle Rabiu Rikadawa, sannan kun ji daɗi. Mu haɗu a episode na gaba inda za mu kawo muku next baƙonmu. Mun gode.
Ko kuma haɗu a location ɗina ba?
Uncle, ka san idan aka zo gidan nan sai an sa mana, an ajiye mana blueprint.
To.
So za ka sa mana.
Gaskiya ne. Ka ce ga baƙi nan duk sun riga na zuwa.
Eh.
To ya aka yi ni ban taho da wuri ba?
Eh to, ai mun sha wahala ne.
In gaya miki wani abu?
Eh.
Idan kika gayyato gajere ko gajera, a nan za a ɗora shi ya sa hannu. Saboda ni na gani zan nan haka na so in zaɓa, to amma kuma na ji ni watakila ba lalle ba ne. Ya yake lilo?
Eh, yayi.
San akwai wasu za su zo.
Haka. Masha Allah.
Ga ɗigon ɗigon nan, ai kun gane shi ko?
Sosai ma. Mun gode.
Ni ke da godiya.
Sannan kuma akwai selfie. Saboda
Wato gidan nan naki na da in mutum bai shirya ba, ba zai zo shi ba.
Ina ai.
Masha Allah. Kaga ashe dai na yi kyau na taho wallahi.
Mun gode sosai.
Ni ke da godiya, kuma Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
Eh, Allah ya sanya alkhairi. Wannan abu da ake yayi kyau.
Na gode.
Eh, yayi kyau. Eh, masha Allah. Allah kaddara saduwa.
Yawwa, mun gode.
To yanzu shikenan na rabu da ku.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan episode namu, kuma Allah ya sa kuna tare da mu. Kada ku matsa, kamar yadda nake faɗa, ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, ku yi subscribe, ku yi like, ku yi mana comment. In akwai wanda kuke so ku gani a wannan show ɗin, ku rubuta sunan shi a ƙasa. Insha Allah za mu kawo muku shi. Thank you.